Abu na biyu da za mu fitar a matsayin saƙo, maganar Muslim Muslim ticket da naga wasu sun ɗauko ta da sunan addini suna so su yaudari mutane da ita. Har yanzu ƙadiyar wasu ta fara kaiwa ga ana tuhumar imanin mutane da ma'anar cewa wai duk mutumin da kaga bai fito ya goyi bayan Muslim Muslim ticket ɗin nan ba, to a binciki imaninsa, alama ne cewa akwai fa munafunci tattare da shi. Haka wasu ke faɗa. So abin da muke ce musu, in kana ɗan Najeriya kace kana goyon bayan wani, ga kuma dalilin goyon bayan, ba wanda zai hana ka, domin kana da 'yanci, ko kuwa? Amma abin da ba za mu zirawa mutane ido ba, su ɗauko buƙata ta addini su goya a lokacin da ba buƙatar addinin ba ce, wai saboda wai ai kafirai za su, a to za ka hana kafirai magana ne? Duk tsiyar Kirista a Najeriya, ƙarya yake, bai isa ya rayu shi kaɗai ba sai ya rayu da musulmi. Kuma duk tsiyar musulmi bai isa ya rayu shi kaɗai ba sai ya rayu da Kirista. Don haka Allah ya tsara, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Haka tsarin yake. Dole sai an rayu a haka kafin Allah ya kawo lokacin da watakila za a fassare Allah ya kawo. To abin da muke cewa shine, abu na farko, ga wanda suka ɗauko suka ce addini ne, musulunci ne, su wanda suka ɗauko su sun ce ba addini ba ne. Malam Nasiru ya faɗa, ya ce in ka ji maganan Muslim Muslim ticket ko Kiristan Kiristan, ya ce iskanci ne, ya ce ba magana ba ce tawa ta addini. So kai da ka zo da sunan malanta ka ce addini ne, kai za mu gasgata ko su da abin ya shafa suka ce ba addini ba ne? Wa za mu gasgata? Abu na biyu kuma, a cikinsu akwai wanda ya faɗa da aka magana ya ce shi ba musulunci zai wakilta ba. Idan maganan ya ce sarkin musulmi shine wa? Shine wakilin musulmi. Abu na uku, kwanan nan shi wannan suke so su ɗora shi ya zama ma'auni na gane imanin mutane da munafuncinsu, ba ya je coci ba? A coci cikin albishir ɗin da ya yi wa Kiristoci, ba ya ce kar su damu ba, bai da matsala da su, saboda ai gidan shi da matarsa da 'ya'yansa duk nasu ne? Ba ka yi faɗa ba? Shi kaɗai ne ranar Lahadi shi kaɗai ake bari gida, duk su yi coci tun daga matar. Abu na huɗu shine, idan tsakani da Allah ake yi kuma musuluncin za a kalla da gaske, mu dawo yanzu shi wannan ɗan takarar da ke nan, mu dama mu ce maka addini ba ne, don kar gaba nan ka zo a ce maka maka yi a kalli yankinmu da al'ummanmu, matsalar da suke ciki. Bisan wannan muka ce a kalli yankinmu da al'ummarmu, matsalar da take ciki, a yi zaɓe saboda shi, don kar ma ka zo nan gaba ka ce ai na ce maka jihadi ne, saboda haka tunda an gama yaushe za a ci ganima. Ni ban faɗa haka ba. So based on wannan, wannan yana da mata guda huɗu ko yana da 'ya'ya sama da 30 ɗin musulmi ne. Wannan yana da mata ƙwaya ɗaya, yana da 'ya'ya Kirista. Dan Allah kai adalci, idan musulunci za a yi, idan aka ɗauki akwatin zaɓe aka kai gidajensu, wanne ne musulunci zai ci, wanne ne musulunci zai faɗi? Mai mata hudun da 'ya'ya sama da 30 duk musulmi, ko mai mata ɗaya Kirista da 'ya'ya duka Kiristoci? Amma tare da haka kuke jarraba mutane da imani da munafunci saboda rashin kunya. Eh? Sannan abu na biyar, shi mutumin nan yana da halin ya ƙara aure. Ka ƙaddara cewa auren wacce ba musulma ba ya halatta ko? Da ya auri wacce ba musulma ba yana da hali, me ya hana shi auren wasu musulman mata huɗu don ta cike masa ya haifi wasu 'ya'yan musulmi? Mutumin da ya haifi 'ya'ya sanda suka taso, don Allah a musulmi suka taso ko a Kirista suka taso? Ya aka yi sakaci aka kiristantar da su? Wanda ya haifi 'ya'ya ya bari suka zama Kiristoci, shine yanzu za ka zo ka jarrabe mu da shi, ka ce addini ne, kuma mu ɗauki amanar addinin mu mu ba wannan mutum.
Saboda kai kun rena mutane. Eh, sannan bai yiwa. Saboda haka wannan na faɗa ɗazu da safi, kuma zan ƙara faɗa a nan majalisar. Duk Najeriya babu wani malami da za mu zara masa ido wannan karan. Ai kun san shekara ta 2015 an yi an kakkafarta mutane. Akwai fa masallacin da karatu nake shekara ta 2019 a nan garin. Tambaya kawai aka mu, me za ka ce kan wanda ya zaɓi wanda ba musulmi? Na ce duk wanda ka zaɓa, in an je lahira Allah zai tambaye ka, sai ka faɗa mai dalilin zaɓen shi. Sai aka ce to tun da ban ce duk wanda ya zaɓi kafiri kafiri ba ne, wanda ya yi shakka akan kafircinsa shi ma kafiri ne. To billahi lazi yadda aka yi ina tare da kafiran nan ta ƙarƙashin ƙasa ne. Wallahi da aka tashi dakatar da karatun, daga cikin dalilan da aka dakatar da karatun akwai wannan. Aka ce wai dan me na ba da wannan fatawa? Sannan a shekara 8 ɗin nan zan zo yanzu, idan sun ce addini ne, a nan garin ɗazu na faɗa da safe, na ce muna da 'yan takara guda huɗu. Akwai Sanata Uba Sani a jam'iyyar APC, akwai Sule Hunkuyi a jam'iyyar NNPP, akwai Honorable Isa Ashiru Kudan a jam'iyyar wa? PDP. Sannan akwai Malam Hayatu a jam'iyyar PRP. Da yawa yawan kunan watakila wani in ba yanzu nake faɗa ba bai ma san Malam Hayatu ba. Malam Hayatu yana cikin wanda shekara ta 2015 duk inda Malam Nasiru ya shiga a harkar kamfen da shi ake shiga. Kafuwa da aka zo a farko-farko shi aka ba kafuwa. Duk wanda ya san Malam Hayatu, kana ganin shi ba sai an faɗa wa kasan ɗalibin ilimi. A duk 'yan takarar da ke jihar Kaduna, ta fuskar a zauna gaban malamai a buɗe littafi a yi karatu, nauyin da Malam Hayatu yake da shi ba wanda yake da cikin waɗannan 'yan takara, babu. Kana ganin Malam Hayatu kuma menene dalilin da yasa da ya zo a gwamnatin farko, ka je ka bincika dalilin da yasa aka kafa ta da shi amma ba ƙare ta da shi ba. So yana ƙalubalantar malaman, in dai Allah suke wa addini za su yi.